أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر وربنا الرحمن مستعان على ما تصفون. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منه ومن شقي، صلاة تستغرق الأداء وتهد بالحد، صلاة لا غاية لها ولا المنتهى ولا الإباء، صلاة دائما بدوامك، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مثل ذلك. أما بعد، الفصل السادس: توقير وبر أصحابه ومعرفة حقهم. ومن توقيره وبره صلى الله عليه وسلم توقير أصحابه وبرهم ومعرفة حقهم والاقتداء بهم وحسن الثناء عليهم والاستغفار لهم والإمساك عما شجر بينهم ومعادة من آداهم والإدراب عن أكبار المؤخرين وجهلة الروات والدلال الشعة والمتديئين القادحة في أحد منهم، وأن يتلمس لهم فيما نقل عنهم من مثل ذلك فيما كان بينهم من الفتن أحسن التأويلات، ويخرج لهم أسواب المخرج إذ هم أهل ذلك، ولا يذكر أحد منهم بالسوء ولا يغمض عليهم أمر، بل تذكر حسناتهم وفضائلهم وحميد سيرهم، ويكشط عما شجر أما وراء ذلك، كما قال صلى الله عليه وسلم: إذا ذكر أصحابي فأمسكوه. قال الله تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. وقال تعالى: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. صلى الله عليه وآله وسلم.
أعوذ بالله وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya raya mu a cikin wannan wata, a cikin wannan shekara mai tarin albarka, don ci gaba da wannan karatu na wannan littafi Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi. Kamar jiya ne nan muka kulle wannan karatun cikin luɗufi na Allah tabaraka wa ta'ala, gashi kuma Allah ya kuma maido mu shekara ta kawo mu.
Da yawa daga cikin mutanen da muka sani, abokanmu, abokan mu'amala, makwabta da 'yan uwa, duk mun yi azumin wannan bara a tare da su. Amma cikin hukunci na Allah Tabaraka wa ta'ala, bana ba tare da su aka yi ba, sun rigaye mu gidan gaskiya. Waɗanda suka rigaye mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansu da gafara. Mu kuma da muke rayan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karfafe mu da ayyukan da za mu yi na alkhairi waɗanda za su amfane mu a duniyanmu da lahiranmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a rayuwarmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da zuriyarmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haskaka mana hanya ta gaskiya don mu ƙara riƙe ta don manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Idan ba a manta ba, a cikin wannan karatu na wannan littafi a bara, mun yi karatu ne a cikin darajoji na Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, yadda malamin ya dinga kawo manƙaba da darajoji da matsayi na iyalan gidan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun yi karatu ya kai kusan 5 a cikin fasalin wannan abara, kuma a shi ne muka yi hatama. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa yanzu gashi yau ya sake haɗa mu don ci gaba da wannan karatu na wannan littafi. Za mu kama wani fasali da yake cewa tauƙiru wa birru ashabihi, girmamawa da kuɓutar da sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wa ma'arifatu haqqihim, da kuma sanin haƙƙin sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan wani fasali ne da yake buƙatar buɗe karatu a cikin shi da ɗaiɗaita kalmomin da ya kawo a cikinsu da buga misalai da abubuwan da malam mai littafin ya faɗa. Kusan bisa al'ada mu a yanzu idan aka ce sahabi to sai a jummale a ce gaba ɗaya, kamar yadda al'ada, ban sani ba ko al'ada ce ko maganganun malamai ne magabata da ake cewa kulluhum udulun. To kalmar wannan ta yi shura a bakunan mutane, har ma a bakunan malamai, har ma a cikin littattafai a rubuce. To amma kalma ce da in aka tambaye ka wane ne ya fara faɗan wannan kalmar, to kalma ce da za a sha gumi ba a iya faɗan wanda ya faɗe ta ba. Kamata ya yi duk abin da yake karatu ne a ce daga bakin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya fito, ko ya fito daga cikin Alƙur'ani inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. To wannan kalma ta kulluhum udulun takan rikita malamai da yawa si karatu kuma suna tuƙa da warwara a cikin karatun nasu. Suna karatu suna ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala, suna karatu suna ƙaryata manzan Allah, suna karatu suna ƙaryata malamai na gari, suna karatu suna ƙaryata kan kansu da kansu ma, dan za su yi magana a gaba kuma su iya warware ta. Idan ka ce kulluhum udulun, to duk abubuwan da Ƙur'ani ya zargi munafukan da suka zauna da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, to ka rusa duk wannan ayoyi na Alƙur'ani. Idan ka ce kulluhum udulun, ka rusa duk hadisan da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya yi nuni akwai mutanen da suka zo gindin shi ba su imani da shi ba, akwai manufarsu daban. Ko manzan Allah sallama ya yi bayani a cikin waɗannan abubuwa da yawa. To shi yasa na ce wannan fasali ne da yake buƙatar tsayawa da tsawaitawa da bincike da karatu a cikin shi. Alhamdulillah, mu ba malamai ba ne, amma mun zauna da malamai kuma muna tare da malamai. Wannan fasali za mu yi iya abin da muka fahimta a cikin shi da maganganun malamai zuwa hadisan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam zuwa kan Alƙur'ani mai girma, wanda shi ne umda ta addinin musulunci gaba ɗaya. Yake cewa wa min tauqirihi wa birrihi tauqiru ashabihi. Na daga girmama manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ka girmama sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa ma'arifatu haqqihim, na daga girmama manzan Allah ka san girman sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wal i'tida'u bihim, na daga girmama manzan Allah kai koyi da sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Wa husnu sana'i alaihim, na daga girmama manzan Allah ka kyautata yabo wa sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wal istighfari lahum, na daga girmama su ka riƙa nema musu gafara a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wayannan abubuwa da yake faɗa a nan gurin, yake cewa wal imsaku amma shajara bainahum, kuma na daga girmama manzan Allah ka kame kan abin da ya gudana a tsakaninsu. To dama abin da ba a yi a gabanka ba, a yi da kai ba, ina ruwanka da sai ka faɗa? Mu mukan tsaya abin da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa za a yi. Idan ka faɗi maganar da manzan Allah ya faɗa, wani ce ka zo da wani abu na bidi'a ko wani abu na daban, to kaga shine farkon ɗan bidi'a. Ita kanta faɗin wannan kalmar cewa imsaku amma shajara bainahum, ai ba wani abu da ya gudana face alkhairi tsakankanin sahabban manzan Allah na gargari. Waɗanda ba na gargari ba kuma akwai abin da ya gudana tsakaninsu wanda kuma dole a yi bayanin shi. In ma baka san shi ba, ba za ka iya addinin musulunci yadda ya kamata ba. Wa mu'adati man adahu, kuma wajibi ka kiyayya da wanda duk yayi kiyayya da su. Wal idrabi an akbaril mu'arrikina, ya ce wai mu yi watsi da labarurruka na malaman tarihi da suka rubuta. Idan aka yi watsi da malaman tarihi gaba ɗaya, to kuma malamai sun ce mana hatta Alƙur'ani, hadisan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa su yadda ya kamata ba. Ya ce mai watsi da su. Wadullali shi'iyyati wal mubtadi'ina, ya ce mai watsi da batattu daga cikin wasu 'yan shi'a da masu bidi'a. Alqadihina fi haqqihim fi ahadin minhum, wanda suke suka daga cikin sahen wani ɗaya daga cikin sahabbai. Wa an yultamasa lahum fi ma nuqila anhum, ko mu nema a gare su daga abin da aka nakalto da gare su min misli zalika, mu nema musu daga misalin abin da aka rikaito a gare su fi ma kana bainahum min alfitini a hasanin ta'awili, rigimar da ta faru a tsakankaninsu, mu zo mu nema musu mafita, mafi kyawun mafita kan abin da ya gudana a tsakaninsu. Na ji abu yanzu misali ƙadiyya da ta faru tsakanin Sayyidina Aliyu karramallahu wajahahu da ƙariyar ta faru tsakanin shi da Ɗalha da Zubairu. Ƙarara manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cewa watan wata rana Ɗalha da Zubairu za su yaƙi Sayyidina Aliyu karramallahu wajahahu, amma Sayyidina Aliyu kai ke da daraja, kai ke da nasara akan su, kuma kai ke da gaskiya. Yanzu idan muka ce dan wa'annan Ɗalha da Zubairu sahabban manzon Allah ne, su ma sai mun juya abin da suka yi na ba daidai ba akan abin da manzon Allah ya faɗa, kai ƙarya ce za a yi kenan. Saboda dai manzon Allah ya faɗa za a yi abin nan kuma an yi. Sun yaƙi man Sayyidina Aliyu, kuma Sayyidina Aliyu shi ke da gaskiya a kansu, kuma aka yi yaƙi kuma yi nasara a kansu. Idan muka ce za mu juya cewa wa'annan kuskuren da su suka yi cewa daidai ce muka yi, kaga addinin ya zama wasan yara kenan. A'a, za mu faɗi abin da daidai da abin da suka yi, amma namu rabbana gafir lana wal ikwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Yawa ahsan at-ta'awil wa yu nasibi ka ta hasken na yana. Wa yukharrij lahum aswab al-makharij, kuma mu nema musu wai mafi kyawun mafita. Izhum ahlu zalika, dan su mazuwa wannan ne. Wala yadhkuru ahadun minhum bisu'in, kada ɗayan mu ya ambaci ɗayan su da wani mummuna. Wala yughmas alaihi amrun, kada kuma ɗaya ya zamana yana ƙiyayya da wani al'amari daga cikinsu. Bal tuzkuru hasanatihim, za mu ambaci kyawawan ayyukansu, wa fada'ilihim, da fifikonsu, wa hamida siratihim, kuma mu riƙa faɗin kyawawan tarihinsu da ya wuce. Wa yuskatu amma wara a zalika, mai shiru daga wanda yake abin da ba yake ba mai kyau ba.
Wannan duk wani tawili ne da wata fassara daban. Idan aka ce sahabbai umuman gaba ɗaya, abin da ake nufi duk mutumin da ya tsaya gaban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya yi imani da manzan Allah, ya yi sallah, ya yi azumi, kuma ya ga manzan Allah, to shi ne ake cewa sahabi. Duk inda zaka je ka dawo, wannan shi ne ake cewa sahabi. To a cikin sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, duk darajojin da ake faɗa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Su annabawan Allah ma gaba ɗaya, manzanni, Allah ya fifita sahen su akan sahen su. To duk inda zaka zo ka iske mutanen kirki, su ma haka zaka iske Allah ya fifita sahen su akan sahen su. Malam ya ci gaba da kawo mana ayoyi, yake cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashudda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Yace manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne, wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ashudda'u alal kuffari, masu tsanani ne wa kafirai, ruhama'u bainahum, su kuma masu jin kai ne a tsakaninsu. Mu koma baya kaɗan. Wallazina ma'ahu, ma'iyya ɗin wannan tun daga wancan da suka yi farko tare da manzan Allah, ka ɗauko irin sai na Abubakar da suka yi tare da shi daga farko, to har zuwa yau, wannan ma'iyyar wanda ya imani da manzan Allah shi ma haka ake so ya zama. Ashudda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Wannan ma'iyya, wanda duk ya kyauta ayyuka, to shi ma yana tare da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shi addinin musuluncin nan, Allah Tabaraka wa ta'ala na nufin ya tsarkake addinin wannan. Shi yasa a lokacin da manzan Allah ya zo, aka sha kumurzu wajen karɓar addinin musulunci, sai wanda ya daki ya iya jure wahala da kunci da tsanani na kafiran Makka, sannan yake iya shiga addinin wannan na musulunci. Amma akwai wanda yake in ba zai iya jurewa ba, yana son addinin amma kuma ba zai iya zuwa shiga addinin ba, saboda yana ganin wannan yanayi da aka za a iya jefa shi a ciki. Abin da ta kai kenan har aka yi hijira ta farko zuwa Habasha, wanda suka gudu suka bar gidajensu da matansu da dukiyoyinsu da iyalinsu, suka tafi Habasha wajen Sarki Najashi, wanda hakan bai sa sun haƙura ba har sai da ta kai mutanen Makka sun tara delegate sun je haccan akan su karɓo wannan sahabban da suka je. Sarki Najashi ya hana su. Waɗanda suke nan, tsanani dai ya sake tsananta, suka sake ƙulla kayansu suka nufi hijira Madina, suka bar gidajensu da dukiyoyinsu da komai. Abin da nake so muhallin shahidin gwada mana a nan gurin, cewa mutanen nan da bambanci daga cikin wasunsu. Lokacin da aka yi hijira aka je Madina, kun ga dai sahabbai sun bar gidajensu, sun bar dukiyoyinsu, sun bar gonakinsu, wasu ma sun bar matansu a garin Makka. Amma sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Abin tambaya nan gurin, wanda ya zo ya bar gari ya tafi, ya hijira ya tafi, a zahiri ai ba da wani uzuri da zaka ce akwai wani alama na rashin yarda da wani abu, tunda ya bar gidan shi, ya bar matan shi, ya bar dukiyoyi, ya bar gonakin shi. To akwai rai takan sawwarawa mutum wani abu daban, kamar yadda Allah ce mana, innan nafsa la'ammaratun bisu'in illa man rahimallah, illa man rahima rabbi. To haka zuciya ta sawwarawa wani bai yi hijira dan Allah ba, bai yi hijira dan manzan Allah ba. Sai sa sai manzan Allah ya ce, fa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda ya hijira ya baro Makka ya taho Madina wajen manzan Allah, to hijirar shi na ga abin da ya hijira gare shi, ya hijira ne, ya yi hijira dan Allah, ya dan manzan Allah, ya taho wajen manzan Allah. Amma wanda wata manufa tashi daban ta ɗauko shi, to kaga ya yi hijira ne, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Kamar yadda muka sani cewa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, hadisin hau da ya tabbata Wanda Imamul Bukhari ya ruwaice shi, Imam Muslim ya ruwaice wannan hadisin. Zan ba da muhallin shahid a cikin shi, dama dai fataha ce muke yi. Imamul Bukhari ya ruwaice wannan hadisi na hau wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la yaridanna alayya unasun alayya min ashabi. Manzon sallama ya ce za a gangaro min da wasu mutane da wani ɓangare daga cikin sahabbaina, zan gansu in gane su, har wani ya ce ni ne wane dan wane. Manzon Allah ya ce i tabbas kai ne wane dan wane. Amma manzon Allah ya ce za a zo a shiga tsakanina da su, a raba ni da su, a ce ya Rasulallahi, wannan sun canza a bayan baka nan. Manzon Allah ya ce iktalidujuni, za a shiga tsakanina da su a raba ni da su, cewa ya Rasulallahi, wannan sun saba a bayan baka nan, sai a raba ni da su. Kaga wannan nifaƙar su ta sha bamban da wancan nifaƙa da suka yi a zamanin manzon Allah. Akwai munafukan da suke a zamanin manzon Allah suka yi nifaƙa, suka yi ha'inci. Su kuma wasu sai bayan manzon Allah baya nan suka yi nifaƙa, suka canza. Misali, daga cikin waɗanda ka canza akwai Amr bin al-As. Ina tsammanin mun yi karatun shi a bara a nan gurin. Yake cewa na rayu wata irin rayuwa kusan kashi uku. Ya ce na rayu ba wanda na fi so irin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan na zo kuma ba wanda na fi ƙi irin manzan Allah, haka ya ce a farkon rayuwata. Sannan Allah ya masa arziki da musulunci, ya dawo ya ce kuma ba wanda na fi so irin manzan Allah. To bayan manzan Allah kuma ya yi wafati, sai ce sai wasu abubuwa suka zo suka gitta mu. Wannan yana kuka ne akan gadon mutuwar shi, yana tunanin yadda zai je ya haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala, yake ba da labarin wannan abu. Kaga farkon shi bata yi kyau ba, tsakiyar shi ta kyau, kuma ƙarshe ta zama mara kyau. Saboda duk ta'addancin da aka yi wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, su ne kan gaba, suke cewa ma ga yadda za a yi. To ya zo kan gadon mutuwar shi yake cewa ni ban san yadda zan haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala ba. Wa'annan abubuwan suke sa ni kuka, suke tayar min da hankali. Shi wannan hadisi na farko dai, hadisin haul da na fara magana, akwai hadisin da Anas dan Maliku ya rawaito shi, yake cewa la yardanna alayya unasun a sahabiyal hauda hatta araftuhum iktalijuduni. Manzon Allah ya ce za su gangaro ni, la yardanna alayya haudun unasun, zan gano su mutane an gangaro min da su zuwa tafki. Manzon Allah ya ce har zan gansu in gane su. Sai ya ce iktalijuduni, sai a zo a shiga tsakanina da su a raba ni da su, a ce ya Rasulullahi, su wa'annan sun canza a bayan baka nan. Sannan hadisin Sa'adu ya ce yaridu alayya yaridul hauda alayya min ashabi fa aqulu ya rabbi ashabi ashabi. Manzo Allah ce zan gansa an gangaro da su kuma amma an hana su shiga tafki. Manzo Allah ya ce ai wa'annan sahabbaina ne, sahabbaina ne. Har ɗaya ya ce ana fulanun bin fulanin, ai ni ne wane dan wane, ni ne dan wane dan wane. Amma nasabu faqad arabtu. Sai manzon Allah ya ce to ai wannan nasaba haƙiƙa ne na santa, kai ne wane dan wane, kai ne dan wane. Walakinnakum ahadastum, sai dai ku kun farar da wani abu bayan bana nan. Waradattumul qahqara, sannan kuma kun juya baya da baya, bayan bana nan kun juya kun canza. Yanzu idan mutum ya ɗauko wa'annan wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya faɗa haka a kansu, zan gansu in gane su, ya ce mun wane ɗan wane ne. Manzon Allah ce tabbas kai ne wane ɗan wane. Sai ka zo ka ce kulluhum udulun. Kai wa addinin musulunci adalci? Ka ba kai adalci ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya tada mutum 36 a cikin masallacin shi, ya ce wane tashi, wane tashi, wane tashi, wane tashi. Duka manzan Allah ya kore su, ya ce munafukai ne. Manzan Allah ya bayanin su haka, duka ya kore su, ya ce munafukai ne. Yanzu idan ka ce kulluhum udulun, ka gaskata Alqur'ani ka ɗauko wa'annan ka haɗa su cikin sahabban manzan Allah? Akwai sahabin da manzan Allah sallama ya kore shi ya bar Madina saboda munafici da yake a cikin sahabban manzan Allah.
Manzon Allah ya kore shi ya bar Madina, an san shi, an san sunan shi, an san tarihin shi. Amma bayan wafatin manzon Allah ya dawo Madina, har aka yi masa gwamna a wani gari. Yanzu wannan wanda manzon Allah ya kora, kana tunanin zai dawo ya halifanci manzon Allah da gaskiya? Kaga ba zai halifanci manzon Allah ba. Ƙarshe ma mu ɗauko aya, misali suratul munafiqina, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Yace idan munafikai sun zo maka, idza ja'aka al munafiq qalu nashhadu innaka la rasulullah, ce wallahi mu muna shaidawa kai annabin Allah ne, wallahu ya'lamu innaka la rasulu, kai ai Allah ma ya san kai annabin Allah ne. Sai Allah ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun, ai Allah yana shaida ya tabbatar munafikan nan masu ƙaryar tsiya ne. A zahiri wanda duk kaji ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ka kinka da sanka dole ka bari sunan shi musulmi. Kawai dama abin da aka ce ai umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sarair. Abin da ake buƙata a wajen mu, mu hukunta mutum da abin da muka gani a zahiri, amma abin da ya boyi kuma Allah ke jibinta shi wannan. Kaga sai Allah ke ce mana ittakazu aymanahum junnatun fasaddu an sabilillah. Sun riki wannan rantsarantsan da suke yi, wallahi kai annabin Allah ne, kai annabin Allah ne, kai suna ta wannan rantsarantsan dan ya zame musu garkuwa dan su cutar da manzan Allah da sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sai suka riki wannan rantsaran nasu dan su cutar da manzan Allah. Yanzu idan ka ce kulluhum udulun, wannan dai an gansu a gaban manzan Allah sun yi kalmar shahada, sun yi sallah tare da manzan Allah, kai hasali ma sun ji yaƙi da manzan Allah. Amma manzan sallama ya ɗauke su ya kore su saboda nifaƙa da take cikin ransu. Allah ya sanar da manzan Allah su wa'annan munafukai ne. Kamar da muka faɗa, shi yasa shi wannan babin mu muna ƙaddara sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam waɗanda ba su juya manzan Allah baya ba, waɗanda ba su ha'inci manzan Allah ba, waɗanda ba su cutar da manzan Allah ba. To duk kalma ta girma ta ɗaukaka ta tabbata a kansu. Su ne wa'annan ayoyi da wa'annan hadisai na girma suka tabbata a kansu, su ne sahabban manzan Allah masu girma masu daraja. Amma wanda duk manzan Allah zai faɗi ya canza, to ba sunan shi sahabi ba. A zahiri sunan shi sahabin annabi, amma a hakika sunan shi munafiki. Saboda abin da muka sani sahabban manzan Allah na gargaru, an ce idan sun zo gaban manzan Allah, in suka durƙusar da kansu, tsuntsu zai iya zama ya kansu ya tashi ya tafi, ba ma su san ya zauna a kansu ba. Yanzu wanda yake zama gaban manzan Allah haka ya yi daidai da wanda manzan Allah ce a kirawo mun wane, ya ce ku je ku ce ma abinci nake ci. Annabi Muhammadu ba. Ko mai gidanka a wannan zamanin nan yanzu ya ce wani, in dai kana ganin girman shi aka ce wane yana kiranka, ai tashi zaka yi da gudu. Manzo Allah ya sake aika a je a kirawo mun wane, ya zo aka ga ka zo, manzo Allah kira ka ce ko ku ce ma abinci nake ci. Sai da aka yi haka so uku. Manzo sallama ya masa mugunyar addu'a ya ce to kada Allah ya kosar da shi. To mu ba za mu zama mu almajiran malamai ne masu tantance gaskiya daga ƙarya. Sai malamai suka ce wai wannan addu'ar da manzon Allah ya masa wai addu'a ce ta girma wanda dama irin ta sarakuna suke so. Sai ya zamana ana ajiye masa daro bakwai so bakwai, ya ci ya ƙoshi, bai ya ƙoshi, amma kaga la'ana shi manzon Allah ya yi, amma saboda rena hankali da goyon bayan zalunci da aka yi, sai aka ce wai wannan dama girma ne da daraja. Kaga ba zai zama ba. Ai hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamuna, ba za ka taba hada waɗanda suka sani ba da waɗanda ba su sani ba. To hakika sahabban manzon Allah masu girma ne, amma waɗanda duk suka canza suka ƙyale maganar manzon Allah, to in ka ƙyale su shine daidai kai a wajen manzon Allah. Ai Allah manzon Allah sai mana ai la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Idan har manzon Allah ya faɗa, to babu wani mutum da zai zo ya canza wa manzon Allah ka bi shi. Kowane ne in ka bi shi, wallahi ko wanda ya zauna da manzon Allah tun farkon haƙi har ƙarshe, manzon Allah ya faɗa abu shi kuma ya saba da na manzon Allah sai ka bi shi, to wallahi ba manzon Allah ka bi ba. Ka saba masa ka bi manzon Allah shine daidai a nan gurin. Saboda haka Sahabbai na gargaru suna tare da manzan Allah, kuma sun bi manzan Allah iya gwargwado, sun girmama manzan Allah, sun zama tare da shi. Mun karanta a nan gurin a karatun hadisi da muka yi na girman Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, wanda sai na Abubakar yake cewa shi fa musuluncin Abu Ɗalib baffan manzan Allah ya fi masa daɗi akan musuluncin Abi Quhafa baban shi kenan. Da yake cewa musuluncin Abu Ɗalib ya fi haska karen manzan Allah akan musuluncin baban shi. To haka ake buƙata, sahabbai ake buƙata kenan. Kaga da bambanci da tsakanin sahabban da suka cutar da manzan Allah bayan bana nan. Yanzu wanda ya zare takobi ya yanke kan Imamul Husaini jikan manzan Allah, da su aka zauna gaban manzan Allah, sun yi sallah bayan manzan Allah. Yanzu wannan sai mu ce musu kulluhum udulun, sai mu ce musu su ne wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsani. Sun yi imani da manzan Allah suka zama haka, ko da a jiya a haka suke, to yau sun saba wa manzan Allah, sun bar wancan kankadamin na manzan Allah, sun koma wani abu daban. Mu kuma abin da Alkur'ani ke gaya mana, hatta matan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suke wanda diye da hi mumini ne, shi iyayensa ne. Wa azwaju aka ce ko ummahatuhu, to matan manzan Allah iyayen muminai ne. Sai manzan Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana cikin Alkur'ani, ya nisa annabi ilastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Da sharaɗin in sun ji tsoron Allah ba su saba wa abin da manzan Allah ya bar su akan shi ba. Duk da mun san ba za su canza ba, suna kan abin da manzan Allah ya bar su. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce musu in ittaqaytunna lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. To wannan shine a cikin irin faɗa kaɗan a cikin kan wannan fasali da za mu yi magana a kan shi. Idan muka ce sahabin manzan Allah, wanda ya bi manzan Allah, ya girmama manzan Allah, wanda duk ya canza da abin da manzan Allah ya zo da shi, to a haƙiƙa ba sunan shi sahabi ba. Kuma kamar yadda muka faɗa, da yawan su manzan Allah ya kama sunan su, ya faɗe su, ya sanar da su, kuma wasunsu ya yi ishara da su da irin ayyukan da za su yi bayan bayan. Irin abin da suka gabatar shine na irin kisa da suka yi wa iyalan manzan Allah bayan bayanan, wanda ya zamana sai 'yan tsiraru kaɗan ne suka zama tare da manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kamar da aka sani, shi wannan karatun dama yau mabuɗi ne muka yi, zai zama na sai in zuwa goben Allah kai mu za mu ɗora a kan shi a cikin wannan fasali insha Allahu. Abinda muka faɗa daidai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar mana da Maulana Amirul Wa'izina cikin gaggawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amintar da shi da faɗawa hannun azzalumai da yayi. Irin wannan karatun shi ya tsaya yake yi, tantagaryar karatu, ware gaskiya da ƙarya daban, tsayawa kan doron nassin abin da manzon Allah ya faɗa. Dama kuma haka ne, manzon sallama ya faɗa, wanda duk yayi riko da haƙiƙannin sunnata a yayin da al'umma ta ɓaci, to kamar yayi riko da garwashin wuta ne. An haɗu kowa da irin shirkar da yake yi, amma suka iya yarda su lulluɓe shirkar da suke a tsakaninsu kuma su cutar da masoyin manzon Allah na haƙiƙa. To ai wannan ba zai taɓa binne gaskiya ba. Taron dangi baya iya wa gaskiya, zai iya wahalar da ita dai, amma wataran za ta girgije kuma za ka ƙarya kamar ba taɓa yin ta ba. Abin da muka faɗa daidai Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu ya karɓa mana, abin da muka kuskure kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.